Ashe za mu gana, ashe za mu ga juna, littafi na 54. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ashe za mu ga juna. Littafin da gabata mun dakata ne daidai inda cikin jin daɗin addu'arsa suka ta amsawa da amin amin. Asmita da ke manne a kusa da Maryama ga ƙannenta suna wasa sai murmushi take yi. More especially in suka haɗa idanuwa da Sagar da yake binta da mayan kallo ta ƙasan ido. Dan ji yake kamar ya ɗago ta a wajen. Rabonsa da ita tun jiya da ya ji ɗumin jikinta. So he needs some abun nan ɗumi-ɗumi. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kiran sallar magariba aka yi, kowa ya miƙe da zummar yin alwala. Bin bayan CG Sudais ta yi, yana kuma sane da tana a bayansa. Hakan yasa ya juyo yana kallon ta, sai kuma ya ci gaba da tafiya har suka shiga cikin faɗin. Dakatawa ya a falo don son jin me take buƙata a yanzu. Umaisha, fatan dai lafiya kike bi na? Akwai abin da kike da buƙata ne? Da ke tana ɗan nesa da shi, hakan yasa ta ɗan ƙara matsowa, sai dai kan ta yi missing step, ƙafarta ya juya tana ƙoƙarin faɗuwa. Ya yi hanzari riƙo ta, sarƙewa da idanuwansu suka yi a na juna ne yasa kowannensu ya ji wani irin shauƙi na shigarsa. Kallon juna suka yi kamar yau ne ma suka fara haɗuwa, kusan minti 5 suka ɗauka a haka yana riƙe da ita. Sake taya ta yi yana shafa fuskarta, ita kuma mata ɗan ja baya tana sun koyar da kai. Buge wani glass cup ta yi zai faɗo ƙasa, ya saurin taro sai ya gyara masa zama. Trouble maker, Allah ya shirya ki. Amma yanzu kan ma na fahimci naturally haka kike, shegen barna kuma da rashin ji, ga neman tsokana da kike fama da ita. Yatsa ta saka a baki tana tsotsa, ta sa kunne tana saurarar sa. Cikin shagwaba ta ce, ya Sudais, ni fa ban san ma na buge ba. An na zo in ce maka zan bi su Mom Rumanatu in sun tashi komawa Katsina. Galla mata hararayi, ba za ki je ba. Wait, me ma za ki har ki je Katsina by this time da ma ƙasa ma babu lafiya, me za ki je ki a Katsina? Kallonsa take yi kawai dai jin abin da yake faɗa, su da za su bi jirgi ina ruwansu da wata ƙasa babu lafiya. Ya Sudais ne, ni dai kan Allah ina son zuwa kaji, in fact jirgi za mu bi ba wai mota ba, kai ma ka sani. Yanzu dai in sun tashi komawa tare za mu je ko? Har a lokacin hararanta yake jin shirmen da take ta faɗa. To ba za ki bar garin nan da aure na akan ki ba, bari in faɗa miki. Kina nan ba inda za ki je. Cikin zumuɗi da shirme irin tata ta ce, ya Sudais, in babu fa zan iya bin su. Sai yau ya sake jinjina shirme irin na Umaisha. Yo in ba shirme ba ta ma za a faɗa mata irin haka, sannan cikin kwanciyar hankali take cewa in babu auren fa? Shi ai bai yi tunanin ma za ta faɗa haka ba. Kina nufin kin zaɓi zuwa Katsina kan aurenki? Ya mata tambayar yana tsare ta da ido. Nutsuwa ta yi cikin iya iya gaskiyarta ta gyaɗa masa kai alamar eh, sannan ta ce masa in ya so bayan mun dawo sai a mayar da auren ko? Inna lillahi, yau ji yayi kamar ya falfala mata mare. In ban da shirme irin tata a ina aka taɓa wannan shiriritar? Ya lura tana mugun son zuwa Katsina da yasa har take maganar akan ajiye aure sai ta dawo. In ba shirme da irin tata ba, ta za ta fara magana? Dama ana iya ajiye aure ne bayan in an je an dawo kuma sai a ɗaura aure ɗin. Da yatsa ya nuna ta, sai ya buɗe baki zai yi magana sai ya gagara, dan ya marasa ma me ya kamata takamaiman abin da zai ce mata a game da irin wannan shiriritan tata. To wallahi ko bana garin nan na ji labarin kin tafi Katsina Umaisha, a cikin ranki kaɗan zan bar miki, dan sai na yi miki dukan da ko tafiya sai kin gagarai. In ma ba hauka ba, a ina aka taɓa yin haka mutum ya zaɓi gantali akan aurensa? Ko an gaya miki auren abun wasa ne? Ƙasa ƙasa ta ce, to ya Sudais, kai da ba auren ma kake so ba, ai sai ka bar ni in je in ga gari ni ma for somewhere. Cike da bakin ciki ya riƙe kunnenta, to ba zan bar ki ɗin ba, kuma in ga wanda ya isa ya ce za ki tafi mu gani. A'a ya Sudais, ka bari akwai zafi. Wayyo Amina. Da yatsa ya nuna sa, ya buɗe baki zai yi magana sai ya gagara dan ya ma rasa takamaiman abin da zai ce mata. To wallahi ko bana garin nan na ji labarin kin tafi Katsina Umaisha, a cikin ranki kaɗan ma zan bar miki, dan sai na yi miki dukan da ko tafiya sai kin gagarai. In ma ba hauka ba, a ina aka taɓa yin haka mutum ya zaɓi gantali akan auren shi? Ko an gaya miki auren abun wasa ne wanda zaki ɗauka har ma ki mai da shi abun wasa? Ƙasa ƙasa ta ce, to ya Sudais, kai da ba auren ma kake so ba, Ai sai ka bar ni ma in je in ga gari ni ma fa zuwa wani lokaci. Cike da bakin ciki ya riƙe kunninta. To ba zan bar ki din ba, kuma in ga wanda ma ya sai ce za ki tafi mu gani. Kin ji ko? In ga wanda zai ce za ku tafi. A ya su dai suka bari akwai zafi. Wayyo Amina, ya su dai zai cire min kunne. Dariya ta bashi amma sai ta dake tana basarwa. Kuma ki samu guri ki zauna a nan har sai na dawo kafin nan ki fita. Ya shiga toilet ya yi alwala ya fito da ɗan sauri saboda magana da ya tsaya yi da Umaisha, ya san ya ɓata lokaci ba kaɗan ba. Su Alhaji Shehu Modibbo ko da suka tashi tafiya suka roƙi Abbi da kuma Sele da su ba su Nabiya don ta ɗan yi kwana 2 a wajensu. Sun yadda haka suka tafi har bakin gate suka raka su. Zoya da ta zo wucewa za ta koma ciki bata lura akwai mutum a gefe ba. Ta ɗan taka shi ta wuce kuma ta ma kasa ɗin. Riƙe gefe rigar ta yayi ya jawo ta baya, fuska a haɗe ya ce, makauniya ce ke ko kuma iska ne, iskanci ne da raini? Kau da kai tayi tana kallon gefe, babu ko ɗaya, ni ban lura da kai ba ne, kai haƙuri. Okay, baki lura da ni ba, amma sannan kuma baki iya bayar da haƙuri akan lokaci ba kenan. Kai haƙuri, ban lura ba ne, kaji? Kofa yayi ya kalle ta da kyau yana nuna ta da wayarsa. You better behave yourself, Zoya. Otherwise, you won't like my other color. Ina son a gama wannan rububin in sake ki saboda you are not my type and you will never be. Alhamdulillah. Da na yi farin ciki sosai, indeed you are a good brother. Tana gama faɗin hakan ta wuce shi don mata san in ta tsaya a wajen za ta iya fashewa da kuka. Bin bayanta da kallo yayi yana girgiza kai don ya san shi bai ga abin da zai sa ya ce zai zauna da ita a matsayin matarsa ba. Ko kaɗan ma baya jin ta a rai. Jos kallon ƙanwa yake mata kuma ma baya tunanin hakan zai canza daga ƙanwa zuwa mata. Baya sawa a ransa cewa za ta kasance a matsayin matarsa wanda zai rayu da ita na har abada. Sagar da yana shiga part ɗin Umma ya same ta busy chatting with her phone. Ya zauna a gefenta yana runtse idanuwa, ya san yanzu za ta fara zazzagin sa. Kallonsa ta yi babu alamar ɓacin rai ko kuma ma wani abu. Na ga surukarka ta zo, gaskiya na yi farin ciki da bayyanar iyayen yarinyar nan. Yanzu kaga ka san da waye kake zaune, Allah ya baku zaman lafiya. Tsaban jin mamaki Sagar kasa magana yayi sai bin Umma da ido kawai da yake yi. Yadda take magana cikin nuna kulawa kamar ba ita ce ta gama cewa ta tsani Asmita ba, dole sai ya sake ta, amma wai ita ce yanzu take cewa wai Allah ya ba su zaman lafiya. Umma, wannan sauyawar lokaci ɗaya fa, kin ce ba kya son ta yanzu kuma kina wannan magana. Da wanne kike so in yarda? Ka yarda da maganar yanzu, ina so ma in same ta in ba ta haƙuri, kuma kai ma ka yi haƙuri na ɗaga muku hankali. Ka yi haƙuri na ɗaga muku hankali da na yi akan wannan magana. Har ga Allah da farko ban yarda da auren ba, amma da na natsu na karanci halin yarinyar sai na fahimci she is a good girl. Murmushi yayi na jin daɗin canzawar mahaifiyar tasa da ta yi cikin sauri, ta fahimci gaskiya, ya kuma ji daɗin karɓar Asmita a matsayin surka da ta yi. Hannunta ya riƙe ya manna mata kiss cikin harshen shuwa ya ce, Allah ya yi miki albarka Umma. Yau sun yi hira sosai da ita, ta nuna masa babu komai, rabon da ya samu lokaci da ita har haka to har ya manta a rayuwarsa. Saukowa ya downstairs, kowa na zaune da alama akwai abun da yake nema, amma bai tambayi kowa ba sai yar dube-dube da yake yi. Jawan, akwai abun da kake nema ne? Mom Rumanu ta tambaye shi yana ci gaba da dubawa ya ce, eh mom, ina neman SD card ne, ɗazun yana aljihuna, yanzu na je zan yi amfani da shi kuma na ga babu. Jim ta yi kaɗan kafin nan ta kuma cewa jikinsa akwai kala yellow da ja ko? Da sauri ya ce mata eh shi, a ina yake? To, ka hanzarta ka je ka samu Jalila dan a hannunta na gani tana wasa da shi. Allah ya sa dai bai bata ba, domin na lura kamar ma tana wasa da shi din ba ma za ta yi amfani da shi ba ne. Bullshit. Dan Allah ina take? Ka je tana part ɗin mu dan ma bata jima da barin nan ba. Da sauri ya bar falon ya nufi part ɗin su ɗin. Ko da ya shiga bedroom ɗin, abun da ya tarar ya matuƙar bashi mamaki da kuma tunzura shi. Jalila ce zaune a tsakiyar gado, ga wani teddy babba kamar yarinya ta sha kayanta irin na 'yan gwaigwai, har da ɗan kwali ta ɗaura mata wuyan teddy ɗin, kuma SD card ɗin ne da ta yi ɗan yi dabara ta saka igiya a jikin ledar ta ɗaura mata a wuya a matsayin wai ta sa mata sarƙa. Sai bidiyo take faman yi wa teddy hankalinta kwance. A fusace ya shigo ya je bakin gado ya samu ya sa hannu bai yi wata wata ba ya finciko teddy ɗin nan ya zara SD card ɗin ya zura aljihu ya cilli da yar bebin. Fashewa ta yi da kuka ganin ya yasar mata da yar bebi a ƙasa. Ya John, yanzu in ka ji mata ciwo fa, kalli fa yadda ita kamar ma bata da iyaye, she is like a daughter to you fa. Ta ya za ka yi mata haka in?
Tsantsan tsagwaron haushi, ya rasa abin da kawai sai ya saka dariya kafin ma ya take teddy ɗin da kafa kamar ma wani abu mai rai. Haka ya dinga bal da teddy ɗin. Kin ga yadda nake mata? Wallahi ke ma in kika yi wasa haka zan yi miki. Tukunma a ina ma kika samu SD card ɗin nan? A ƙasa fa na gani. Da zan cinye shi, shine nace to bari in yi mata kwalliya da shi. Dariyar rainin hankali ya mata. Yau da a ce tsautsayi ya sa kin haɗe wannan abun, to ban ga abun da zai sa in ɗauki bindiga ban fasa miki ciki da shi ba. Ko kuma ma in yi amfani da wuƙa in farka miki ciki gaba ɗaya. A tsorace ta zaro idanuwa waje. Ya Jawan, da gaske kake yi zaka farka min ciki da na cinye? Sai da ya sake watsa mata harara kafin ya ce, ki gode wa Allah da ya sa baki cinye ba. Da kin tabbatar da abin da nake faɗa miki gaskiya ne, stupid lieutenant kawai. Ya fice a ɗakin ya bar ta tsaye tana tunano maganganunsa da ya ce wai zai farka mata ciki. Da sauri ta shafo cikin nata ta tabbatar da cewa yana nan. Tana tunanin to yanzu in ACP Jawan ya farka mata ciki, da me za ta ci abinci kenan? Da sauri ta ɗauki teddy ɗin ta bar ɗakin. Irin kamar ƙarfe 10 PM kowa ya shigo saboda kwanciya dare yayi. Asmita na masaukinta da aka ba wa su Maryama suna kwance, ta ɗaura kanta akan kirjinta suna hira. Hajiya kam da Yusra sun jima da yin bacci. Ganin Asmita bata ce za ta tafi ba ne yasa Maryama ce mata, yanzu dare yayi, ki tashi ki je wajen mijinki, za mu haɗu Allah ya kai mu da safe. Maƙe ka faɗa ta yi, mama ni kam a nan zan kwana. A'a, kin ganki bana son musu, tashi ki je wajen mijinki maza maza, bana son musu. Ba ta son ranta ya ɓaci, haka yasa ta miƙe ta ɗauro doguwar hijabinta akan kayan baccinta da ta saka, ta yi mata sai da safe ta fita. Sahil da Farsa suna zaune su kaɗai kwallinta a falo, ya ɗaura ta akan cinyarsa suna ɗan shan hiran soyayya, sai ‘yan taɓe-taɓe yake yi a jikinta. Daga ta ce ya bari sai ya fara ce mata, kina son mala'ikun Allah su tsine miki ne? Baki samu ba, baki san babu kyau hana miji taɓa matarsa ba? In ta ji haka ita kuma ma sai ta ƙyale shi, tunda dai ta ji tsinuwa, ita kuma ba ta son a tsine mata. Hakan yasa ta yi loop a jikinsa. Suna a haka suka ga giftawar Asmita ta nufi benin da zai kai ta faɗin Sagar. Dariya fasa za ta kwala mata kiran Sayiri ya yi saurin toshe mata baki da hannunsa, don dama falon an kashe wutar, zai yi wahala mutum ya lura akwai mutum a inda suke zaune, sai dai su za su iya gano mutum. Ganin tana son kunyata shi ne yasa ya toshe mata baki. In ba haka ba ai ba ƙaramin kunya zai ji ba in Asmita ta ganta akan cinyarsa. Bai sake mata baki ba sai da ta haura sama. Ya Sayir, shine zaka toshe min baki? Ina son ta zo mu yi magana ne fa. Ta faɗa tana son tashi a jikinsa. Dawo da ita yayi jikin nashi. Ta yaya za ki kira ta? Kina zaune akan cinyata, ko so kike yi mata raina ne? Dariya ta yi sai, oh Tom, yanzu ni kam dai dare yayi, zan je in kwanta. Cikin salon wayo ya ce, mu je part ɗina mu ci gaba da hiranmu, ni ba na jin bacci. Ya isa an face kar mu dinga zuwa sai an yi mana biki. Shafa fuskar ta yayi, ni fa mijinki ne, aljannar ki na ƙarƙashin ƙafata. Abu kawai zan nuna miki, in ya so sai in koma. Ba ta da wani option da ya wuce ta bi shi, haka suka nufi part ɗin nashi. Ɗago kai yayi yana kallon bakin ƙofar da ya ji an buɗe. Bai tunanin ganin ta a wannan lokaci ba, ya ɗauka za ta yi spending more time da Maryama, amma sai gashi ya ganta ta zo a lokacin da yake buƙatan hakan. Tun kafin ta iso ya furta, Asmi, baki bacci ba? And why are you here? Mama ce ta ce in zo wajenka, bai kamata ma in barka kai kaɗai ba. Murmushi mai sauti yayi, gaskiya Allah ya yi wa mamar mu albarka, na gode mata sosai, Allah ya saka mata da alkhairi. System ɗin da ke gabansa ya rufe ya jawo ta suka zauna akan kujera. Ina son taya ki murnar tun ɗazun, sai dai kan hakan bai samu ba. Mutane an yi yawa an bar ki kin samu lokaci ke ma da mamarki. Na taya ki murna sosai, yanzu dai na san ma baƙin ciki ya ƙare, yarinya ta ga mamanta. Dariya tai tana rufe idanuwanta domin jin kunyan wannan kalmar da yayi, yarinya ta ga mamanta. Tun da ta kwanto a jikinsa salo ya fara sauyawa, daga ƙarshe ma ya sunkuce ta zuwa bedroom ɗinsa ya rufo ƙofar da ƙarfi. Haka dai abubuwa suka ci gaba da tafiya, ni domin ba ciki na shiga ba. Sabriya da ta ƙi yin bacci tana zaune tana karatun Alkur'ani mai girma murya a hankali. Duk sun yi bacci, ita ce kawai dai idanuwanta biyu, kuma rashin dawowar LTG da wuri shine ya hana ta yin bacci. Ta kira shi a waya amma bai picking call nata ba. Kammala karatun Alkur'anin ɗin ta yi, ta mayar da Ƙur'ani a mazauninsa, ta sake shiga wanka. Ita ɗayanta sai zirga-zirga take. Bayan ta gama komai ne ta fara neman textbook Ɗinta da aka ba su assignment amma bata gani ba. Can ta tuna ta ba wa Umaisha. Dakatawa Umaisha da ke kwance tana bacci ta ɗaka mata mari a cinya. Asara, wannan wani irin iskanci ne da rainin wayo. Ke, ni ba sambatu na ce ki tashi ki mini ba. Faɗa min a ina kika ajiye min ma textbook ɗina, malama. Mutsuke idanuwa ta yi da kyau don ma baccin ya bar idonta. Yanzu saboda gari ba zai waye ba shine zaki zo ki taso ni a bacci akan wani banzan textbook? To wallahi ba zan faɗa ba sai da safe. Tsaki ta yi. Yanzu dai ke kika sani, kuma ya Sulai ya ce in kira ki. Ita sai yanzu ta tuna yadda ma suka yi da shi, da ya ce mata kar ta je ko ina ta zauna a part ɗinsa, amma suna tafiya masallaci ta yi tafiyar ta ita ma. Dan Allah da gaske shi ya ce ke kira ni? Ɗage mata kafaɗa ta yi. Ta bar ta a zaune ta nufi jikin window ta tsaya tana kallon cikin gida. Yadda ma ma'aikata ke hidima kamar ma ba dare ba, ko ina haske kamar rana, ga flowers na gidan da su ma suke fitar da wuta. A duk sanda ta tsaya a bakin window irin hakan takan samu kanta cikin nishaɗi. Motocin LTG da suka shigo gidan kusan guda biyar ne suka yi parking, duk suka fito suna jiransa kafin Khalifa ya buɗe masa ƙofa ya fito suka sara masa. Ya wuce cikin murmushi kawai ta yi ganin farin ciki ya dawo, wato farin cikin rayuwarta ya dawo. A fili ta furta, "Jarumina," kafin nan ta fita a ɗakin Umaisha da ide Umaisha ita dai da ido kawai take binta. Ko da ta fita a kicin ɗinsu ta tsaya ta haɗa masa kofin ɗin da ya ce mata yana buƙata in ya dawo. Iya kayan bacci ne a jikinta, riga da wando na wani kamfani mai kyau. Sanin babu wanda za ta haɗu da shi ne yasa ko da ta saka hijab ɗin bata tsaya yi ko ta sa hijab bata tsaya ba. Ta fito tana tafiya cikin natsuwa har ta isa part ɗinsa. Kwance akan kujera ta same shi yana kwance. Ko facing cap ɗin kansa ma bai samu ya cire ba, ballantana maɓallin takalmi. Zallar gajiya da yi ne yasa shi kasa yin cire duk abin da ya kamata ya cire domin ya hau kan kujera. Ajiye ƙaramar fashion coffee plate ɗin ta yi akan tebul dan da ɗan damuwa akan fuskar ta taran kwafo zuwa fuskar, dan ita a tunaninta ya fara bacci. Sai da ta ji saukan kiss a goshinta. Murmushi ta yi. "Tajuju, yau kam ka gaji sosai. Let me help you." Murya a kasalance furta, "Thanks, my love. Wallahi na gaji. Ban damu ba." Ta faɗa tana zare masa takalmin ƙafarsa kafin ta cire masa safa, ta ijiye su a gefe, ta cire hular ma ta ajiye. Yana daga kwance ta fara ɓalle masa buttons ɗin rigarsa, hatta abun nan sai da ta cire. Daga shi sai wandon uniform kawai ta bar shi da singlet, duk komai na jikin shi wanda ya zo da ita tun daga belt, duk wasu abun da ake cirewa ta cire. "Tajuju, tom ka tashi ka je ka yi wanka. But first of all, sai ka fara shan kofi saboda yanayin sanyi. In ka sha, I am sure energy ɗinka zai dawo." Ɗan ƙaramin bakinta da ta zaro tana zaro magana kawai yake kallo, sai da mata ya shiru kafin ya maida idanuwansa akan fuskarta. Yana mamakin yadda wasu mutane magana ma yana ba su wahala. "Yes, ma'am. Your wish is my command." Ya faɗa yana miƙewa zaune. Ta bashi kofi ɗin yana sha tana zuba masa labari. Har ya gama ya riƙe hannuwanta suka shiga bedroom ɗin a tare. Sai ya barta a falo ya shiga toilet ya yi wanka bayan ya dawo da ita falo. Ko da ya fito ya gama abubuwan da ya saba, ta ce masa she is going. Haɗe fuska ya ce babu ma inda za ta ci. Ganin ba wasa yake yi ba yasa ta kwanta, shi ma ya kwanta yana yi musu addu'a. Yau kam janyo ta jikinsa yayi ya rungume ta kam a jikinsa domin su yi bacci a tare. Wannan kenan masu gulma, bara dai mu leƙa ɗakin Sagar kuma mu ga halin da yake ciki nan kan mun gaji. Duk irin kuka da magiya da ta masa bai sa ya sarara mata ba, sai da ya ji ya gama gamsuwa ta tukunna ya ɗaga ta yana komawa gefe. Ajiyan zuciya da take yi ne ya sa ya kalle ta. Oh my God. Shi shaf ya mamanta da cewa ita ɗin virgin ce. Ya mata aika aika iya azaba ta sha a hannun Sagar tun tana kuka har ya zamana ma bata ma iya kukan, muryanta gaba ɗaya ya dishashe. Da ƙyar yake fitowa sai ji kake muryarta a ƙasa ƙasa. Ko yatsanta ta gagara ɗagawa bayan ya gama. Domin Sagar ba da wasa ya dinga shiganta ba, da ƙarfi ƙarfi kuma yake yi. Kan bed ɗin duk ya biya ɓaci da jini kuma still dai she is bleeding. Fuskan nan ya ɗan kumbura ga hawaye da ya bushe, sai sauƙi numfashin wahala kawai take domin aƙalla ba ƙasar ba ya kai awa 2 yana abu ɗaya. Hannunta ya riƙe yana wani irin "Ki haƙuri dan Allah, ki haƙuri, ba haka na so ba."
Ki yi haƙuri, ke ɗin ce kina da abun nan, wayyo Allah. Ya rinka wasu maganganu dai irin nasu na ma'aurata. Rufe idanuwanta ta yi saboda ba ta jin za ta iya yin magana, tsabar raɗaɗi da take ji a gaba ɗaya jikinta. Shi jini da yake zuba ne ma har a lokacin ya ɗan ɗaga masa hankali, ya ma manta da shi ma doctor ne. Gashi ya rasa yadda zai yi. Zura boxer ɗin shi ya yi a jikinsa, ita kuma ya ja blanket ya rufe mata jiki, ya ɗauki waya ya fara tunanin wa ya kamata ya kira. Anti Amarya ce za ta zo ransa, ai kuwa without tunanin wani abu ya danna mata kira. Sai da ya mata fiye da miss calls kafin nan ta ɗaga tana hamma. "Anti Amarya, dan Allah ki zo part ɗina, Asmita bata da lafiya." Ai da sauri ta miƙe zaune jin ya ce Asmita ba lafiya. Subhanallahi, Sagar, me ya same ta? Kit ya kashe wayar. Shaf shaf kafin ta shigo ya je yayi wanka, ya tsaftace jikin, sai saka jallabiya, ya kwashe underwear ɗinsu da ke zube a ƙasa. Ita kuma tana kwance har a baccin wahala ya fara ɗaukanta. Mintuna 4 ne suka kawo Anti Amarya part ɗin nasu. To, komin gudun da kai dai abin da kai dole ta gani. Duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba. Ni ma ba zan iya tsaya in ga me zai faru ba. Bayan na je na dawo ne zan zo mu gani me zai faru. Ni dai zan dawo bayan na ta shiga ciki. A nan za mu dakata, mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance ko.